Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Sunana Maryam Mustapha. Idan baki ne ku, sannunku da zuwa, kada ku manta ku danna subscribe. A yau zan nuna muku kwalliyata ta sallah, wato mai Eid glam kenan. Kada ku manta kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, ku danna like, sannan kuma ku yi min magana a comment section saboda na san abubuwan da kuke son gani game da kwalliya. Ku biyo ni don ganin yadda zan nuna muku mai Eid glam, wato na sunset kenan.
Na ɗauko Pond's Oil Control Primer kamar yadda na saba, ina shashafawa a duka fuskata. Sai na ɗauko Kiss Beauty 2 in 1 Nude da foundation brush nake shafawa a duka fuskata. Wannan Kiss Beauty ita ce actual color ɗina ba tare da na yi mixing da wata foundation ba. Sai na ɗauko beauty blender ɗita jiƙaƙƙiya nake blending out in case akwai harsh lines daga brush ɗin da na yi amfani da. Sai na ɗauko Kiss Beauty Highlight and Contour nake highlighting fuskana. Abin da yasa bana yin cream contour saboda fuska na square ne kuma hanci na is pointed. So idan na yi, fuska na tana ƙara zama siririya, hanci na ma ya ƙara zama siriri. So shi yasa kawai nake yin highlight na cream shi shi kaɗai. Sai na ɗauko beauty blender ɗina jiƙaƙƙiya, sai nake blending out highlights ɗina. Sai Bicham Ageless powder palette, na ɗauko highlight powder ɗin da flat kabuki na Zoeva nake highlighting fuska na. Sai na ɗauko powder da yake kalar fuska na da powder brush ɗin Zoeva nake shafawa. Sai flat brush ɗin Zoeva da blush da contour nake yin powder contour kenan a duka fuska na. Sai na ɗauko flat kabuki da highlight powder nake sharpening contour. Sai na yi girata off camera tukunna, na ɗauko Fair Gold eyeshadow primer da kuma small flat brush na Urban Decay nake wannan ɗin ido na. Sai na ɗauko Blossom da puff brush ɗin Zoeva nake amfani da shi. Ga orange shade nan, na farko yellow shade ne, na biyu kuma orange shade ne sabida sunset look zan yi. Sai na ɗauko purple ɗin cikin palette ɗin shi ma da puff brush ina dai duka na Zoeva nake sawa a inner corner ɗin ido na. Ina yi ina daddannawa ciki sabida ya blending kai ya bani harsh lines. Sai na ɗauko Fair Gold eyeshadow primer ina da small angle brush ina na Urban Decay nake sake jan wannan layin nake ciccikewa da ita, wato ainihin eyeshadow primer ɗin. Sai na sake yin abin da na yi a wancan idan, na saka yellow da orange da kuma purple in cikin Blossom eyeshadow palette ina yayin da nake amfani da puff brush na Zoeva. Sai na ɗauko baƙin cikin palette ɗin nake intensifying ɗin look ɗin sabida ya yi bold a inner corner ɗin idona da puff brush na Zoeva. Sai kuma purple ɗin shi ma nake ƙara shi sabida baƙin ya so ya rufe shi. Wannan shine abin da nake nufi da sunset. Sai na ɗauko flat kabuki ina nake goge eyeshadow fallout, wato eyeshadow da ya zuzzuba a ƙasan idona. Sai Carite wannan eyeliner nake amfani da ita na lining ɗin idona sabida ya fito min da actual colors ɗin eyeshadow ɗin da na yi amfani da shi ba tare da wata matsala ba. Sai Coco by Kylie mascara nake amfani da ita. Sai Blossom gel liner da brush ɗin shi nake amfani da shi a matsayin kwalli nake sawa a cikin idona. Sai kuma powder brush na Zoeva nake amfani da shi nake goge highlights ina wanda suka fito suka yi yawa. Abin da ya sa na amfani da powder brush saboda ya rage min sosai. Ba na son ya yi shouty, wato ya fito ya yi yawa ɗin nan. Sai na ɗauko Zaron matte lipstick a Ebony nake shafawa, zan shafa kai. To sai Urban Decay lip brush da kuma bronzer in jikin powder palette ina na saka a cupid's bow ina. Sai na amfani da Zaron ɗin nake lining ɗin bakina, wato nake fitar da shape ɗin bakina saboda ya bani abin da nake so. Ombre lip zan yi tutorial akan yadda ake yin shi dalla-dalla, amma yanzu ku ɗan kalla dai kawai. To sai na ɗauko MHK Cosmetics lipstick, sai na ɗauko nude pink ɗin ciki nake shafawa. Sai Kiss Beauty concealer ɗita don ya ɗan ƙara haske. Sai MAC lip liner zan yi amfani da ita na yi lining ɗin bakina sabida ya fito min da kalar jan bakin da na yi amfani da shi.
Sai na ɗauko Kiss Beauty Makeup Fix nake fesawa a duka fuskata. Sai brush ɗin Zayova da nake highlight da shi nake fesa mai makeup fix sabida ya zama damp, wato ya zama ɗan jiƙe, highlights ɗina ya fito kuma ba zai dinga wannan irin dabbara dabbaran nan ba, zai yi yanda ake so kuma ƙyallin ma sai ya fi fitowa.
A wannan shine Eid glam look ɗina, wato kwalliyata ta sallah kenan. Na yi deciding na using sunset look sabida color ɗin atamfata ya yi rhyming da idona. Wannan shi ake ce ma sunset look. Sunset look shine wanda za a ga kamar rana ta faɗi kuma za a ga ya shiga da atamfata. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna like, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Mu haɗu a bidiyo na gaba inda zan nuna muku yadda ake zana gira, wato signature brows kenan, dalla-dalla, saboda mutane da yawa suna tambaya ta yaushe za a yi tutorial ɗin gira, kowa matsalar shi gira. To insha Allahu a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda ake zana gira, wato signature brow kenan, irin wannan ta fuskata, dalla-dalla yanda kowa zai gane. Mu haɗu a bidiyo na gaba.